Shi zai iya samun matsala in ba a yi aiki ba. Contaminating, dole sai an tafi da shi. In haka ta faru, komai zai iya faruwa da shi. So Dr. Kalis, kaga dole a yi masa aiki, in ba haka ba zai mutu in the next 12 hour. Kalis ya ce, "Thanks for information, Dr. Hafsat." Ta ɗan yi murmushi ta ce, "Always welcome." Take ta sa aka sa Haidar da Khalisat a ambulance tare da Cucu. Kuma a ɗaya ambulance ɗin aka sata. Kalis ya dawo wurin su ya ce, "Haidar, ka koma kotu, za a ƙara yankewa abban Cucu hukuncin ko me yake ka sani. Just duk abin da yake faruwa, just let me know." Ya ce, "Mom, ko ku tafi gida da su Ummi." Ya shiga motar shi da sauri ya bi ambulance ɗin sai Haidar Abuja kuma ya koma kotu cikin kotu. Tofa, Dokta ne da sauran mutane aka wuce da su zuwa international medicine, kuma internet doctor ne da yake ta san cututtuka ba kaɗan ba, ciwo ne ko infection wadda zai sa ta duk wani abu dai ta sani da wasu abubuwan da za su cutar duk bata bari ba. Ana wucewa da shi ba da daɗewa ba. Direct aka wuce da shi zuwa asibiti inda shahararrun likitoci suka buɗe, aka wuce da su. Ita kuma maras lafiya, Dr. Firdausi da Dr. Ummi Aisha su suke kanta suna duba ta, don wannan ɓangare su suka kula da shi, su suke kula da shi. Ruwa suka ƙara mata tare da allurai. Likitoci uku suka dukufa kan Haidar, Dr. Lubi da Dr. Mina Musa da kuma Dr. Kausar. Dukkansu ƙwararrun likitoci ne, suna ƙoƙarin ciro bullet ɗin da ke cikin Haidar, inda Dr. Lubi da Dr. Ummu da kuma Dr. su kuma suke kula da Cucu, ana ƙoƙarin cire bullet ɗin da aka harbe ta a hannu. Kalis na zaune a gaban ɗakin tiyatan, addu'a kawai yake Allah ya tayar da kafaɗan Haidar da Cucu. Wayar shi ya je ya yi ƙara, ya duba, Haidar Abuja ne ya ɗauka, ya ce, "Haidar, ya?" Ya ce, "Yanzu nan aka rataye Alhaji Abban Cucu." Kalis ya ce, "What a painful diet. Kai, abin bai yi ba." Haidar ya ce, "Ban tausaya mai ba, saboda shi ya buƙaci haka. Kana ina yanzu?" Haidar Nijar ya farfaɗo. Khalid ya ce, "A'a, ba a gama operation ɗin ba tukunna." Haidar Abuja ya ce, "To, gani nan zuwa." Khalid na ajiye wayan, kiran Dad ya shigo ya ɗauka. Dad cikin raunin murya ya ce, "Ina ne asibitin da aka kai ɗana?" Khalid ya faɗa mai. Ko minti 20 ba a fi ba sai ga su duk sun iso asibitin. Dad ya ce, "Ummi, ke da Hajiya Binanzir ku zauna a can ɗakin da aka kwantar da Khalisat." Hajiya Binanzir ta ga Ummi ta ƙi nutsuwa, ta ja ta suka tafi ɗakin. Daidai lokacin da Khalisat na farfadowa kenan, da ihu ta tashi da sauri. Hajiya Binanzir ta kuma rungumo ta. Khalisat ta ce, "Mun ya Haidar ba yana ina? Ya mutu ko?" Magana take kaman za ta shiɗe saboda tsabagen kuka. Ummi kasa daurewa ta yi ta fita daga ɗakin saboda tausayi. Hajiya Binanzir ma kawai kau da kai ta yi ta ce, "Haidar bai mutu ba, amma ana mishi operation no, ki yi haƙuri, yanzu addu'an ki kaɗai yake buƙata." A hankali Kalisa ta sauko daga kan gadon. Mom ta ce, "Ina zaki?" Ta ce, "Ba zan iya haƙuri, bayi zan shiga na fitsari." Mom ta ce, "Okay." Kalisa a hankali ta iya ɗaga ƙafarta. Duk mom ta lura da ita za ta ɗaga na biyu ta saki wani ƙara kaɗan. Mom ta taso da sauri ta riƙe Khalisat, "Me ke damun ƙafanki?" Khalisat ta yi shiru, kanta a ƙasa, hawaye yana zuba. Mom ta ce, "Ki amsa min mana Khalisat, me ya same ki baki iya tafiya da kyau? Ƙafanki ciwo yake ne?" Khalisat ta fara kama ya mutsa kafan yatsunta a ƙasa cikin kuka ta ce, Umma, ai to. Sai kuma ta yi shiru. Mom a lokacin ne ma ta gane. Shiga bayan ta yi, ta haɗa mata ruwan zafi a buta, ta fito ta riƙe ta, ta kai ta bayi, ta ce to ta yi tsarki da shi. Tana fitowa kam ta ji ya rage mata zafin. Zama ta yi shiru, gabanta sai faɗuwa yake, tana kallon agogo ta ga ƙarfe 5. Ta ƙara daurewa, sai kuma ta ƙara fashewa da kuka. "Mom, wai har yanzu ba a gama ba ne, Mom?" Ta share mata hawaye ta ce, "Dad ya ce kar a fito da ke ne, amma dan Allah ki haƙuri, an jima za mu fita ki gansa." Kalisar ta koma ta kwanta tana kuka sosai, idan ta yi jajir. Ƙarfe 8 aka gama komai. Dr. Luby ta fito ta ce masu Dad, "Ku biyo ni." Ummi da sauri take ta leƙa tana faɗa mu fito da Kalisat. Aka yi wadda ke zabga uban kuka tana toshe bakinta. Kalis ya zo riƙe ta, ya share mata hawaye, ya ce, "Haba dan Allah, ya isa mana, dan Allah sister, babu abin da zai samu Haidar. Haidar namiji ne, soja ne. Insha Allahu mijinki zai fito da ran shi, zaki gan shi." Ta girgiza mai kai. Ɗakin da cucu take aka fara kai su. Idan ta biyu, amma da alamu ta ci wuya. Bacin sun duba ta, Dad ya ce, "Dakta, ɗayan patient ɗin fa?" Dokta ta ce, "Ku biyo ni." Kalisa ta kankame Kalis ta ce suka shiga wani ɗaki mai kyau. Gani ta yi sun kwantar da shi, ya yi wani irin haske da kyau. Kowa ya yi shiru. Dad a ruɗe ce, "Dakta, me yasa shi bai farfaɗo ba har yanzu?" Kowa ya zuru yana son jin me Dr. Luby za ta ce. Dr. Luby ta furzar da iska a bakinta, gaban Kalisa ya wani ƙara faɗuwa da matsanancin faɗuwa. Ta dafa ƙirji. Dr. Luby ta ce, "I'm sorry, I'm afraid to tell you, sir. The patient is." Kalisat bata ƙarisa jin maganan da za ta faɗa ba, ta sulale ƙasa. Kalis ya yi saurin tarota. A rikice ta yi ta ce, "Ya Haidar ya mutu ko? Wallahi in ya mutu yau ɗin nan sai dai na bi shi." Ture Kalis sai da iya ƙarfinta don shi ta doshi gadon da Haidar ke kai. Faɗawa ta yi jikin shi tana jijjiga shi sosai tana kuka. "Ya Haidar, ka tashi, don Allah, ya Haidar, ka tashi." Dr. Luby ta ce, "Ku kama ta, kar ta fama masa inda aka yi masa ɗinki." Kalis ya yi sauri ya yi kanta don ya kama ta, amma ta ƙara ƙanƙame Haidar tana kuka sosai. Kalis ya riƙe ta, ta ture shi tana kuka, "Ka sake ni, bin shi zan yi." Kalis ya riƙe ta da ƙarfi ya kama kafaɗanta ya ce, "Kalisat, Kalisat, kalle ni nan." Da ƙyar ta iya ɗaga jajayen idanunta ta kalle shi. Sai, "Haidar bai mutu ba yanzu, ki nutsu, mu je mu ji mai doctor za ta ce, kin ji?" Ta girgiza kai, ya riƙe ta gam. Dokta ta ce, "Mun cire bullet ɗin tun kimanin awa 5, amma mun rasa dalilin da ya sa bai farka ba." Kalis ya ce, "Ya shiga under question mark kenan." Dokta ta ce, "I can't say it. Mu ɗan dai jira mu gani nan da 24 hours, in har bai farfaɗo ba sai mu ce ya shiga under coma." Dokta ta wuce ta fita. Kowa ɗakin hawa yake zubarwa, amma yanda Kalisat kuwa ta durƙushe a ƙasa tana kuka, sai kowa ya rasa yadda zai yi. Kowa ya shanye nashi kukan, suka taru suna bata baki. Wurin 11 na dare Dad ya ce, "Kai, ku tashi mu tafi gida." Kalisat ta fashe da kuka, ita ba ta son zuwa ko ina. Kalis ya ce, "Kalisat, ki tafi, ni da Haidar za mu kwana a nan, kin ji?" Amma ta maƙe kafaɗa. Sai dai Kalis ya kaman zai dake ta, sannan ta bi su tana kuka. Zulaihat ne ta rungume ta suka shiga motar Haidar. Suna kaiwa gida, Kalisat da Zulaihat ɗakinsu suka tafi aka kwanta, yayin da Ummi aka ba ta faɗin ta daban. Ajiya Binanzir da kanta ta kawo musu abinci. Zulaihat ta ci kaɗan, amma Kalisat bata ci komai ba. Haka Hajiya Binanzir da kanta ta zauna tana ba ta a baki, da ƙyar ta iya cin kaɗan, ta ce ya ishe ta da ƙyar.
A wannan ranar bacci ya ɗauke ta, duk inda ta juya Haidar take gani kuma shi take kira a bakinta, sai lokacin da take ƙara gode ma Allah da ta ba shi kanta kafin abin nan ya faru da su. Wasa-wasa yau sati 4 kenan Haidar ko motsi bai yi ba, inda aka yi masa ɗinki har ya warke babu wani sauran ciwo, amma Haidar ko motsi bai yi ba. Tutu kuwa an sallame ta ta dawo gida, soyayya ta kullu tsakaninta da Kalis mai ƙarfi babu wasa. Kwanaki sun ja har aka kai kwana nawa kaɗan kaɗan, yau da gobe ta ƙi wasa. Watanni 2 kenan Haidar na kwance bai farfaɗo ba, babu ko alaman tashi. Kalisa ta rame ta dawo shiru ba magana, ba ta iya cin komai ko kaɗan sai kuka. Safe da rana aikinta kenan koyaushe ga Kalisa za ka ga hawa yana zuba a idonta, kowa na iya bakin ƙoƙarin shi ganin ta sake, amma Kalisa ta kasa. Ga wani yawan kasala da ke damunta, abu ɗaya ke bata mamaki, duk da raman da ta yi amma ƙirjinta sai cika yake yi kamar ana hura musu iska. Yau ta kama Litinin tana zaune ta sa wani atamfa riga da siket fari, ta sa hijabi baki, tana zaune a falo tana jiran Kalis ya fito ya kai ta asibiti wurin Haidar. Idanta a limshe, Dad, Mom da Ummi su ma suna falon, hira suke yi matuƙa dan har sun saba yanzu. Khalisat ba ta magana ma, daga in sai in, babu ko magana. To haka al'amarin ya ci gaba da kasancewa har wata 2 da 'yan kwanaki. Kalis ya fito ya ce, "Little sister, mu je ko?" Miƙewa ta yi, tafiya kawai take yi, gabanta na bugu uku uku, wani mugun jiri take ji yana ɗibanta, ta yi baya za ta faɗi, Mom ta riƙe ta, ta faɗo jikinta da sauri. Kalis ya juyo, Hajiya Binanzir ta ce, "Kalis, a duba yarinyar nan, ba ta da lafiya, saboda wannan kwanaki na lura da ita jiri na yawan damunta." Ummi ta ce, "Nema na lura da hakan, ko abinci ma gashi ba ta ci, wannan ma ai matsala ne." Kwantar da ita suka yi akan kujera. Kalis ya koma ɗakin shi ya ɗauko kayan aiki. Bayan ya gama duba ta, ya buɗe hannunta ya kalla, sannan ya buɗe kwayan idon ta ya duba. Duk da haka bai gaskata abin da ya gani ba. Sirinji ya ɗauko ya ɗebi jininta ya kalli su, "Dad, bari na je lab na dawo, zan yi testing na jininta yanzu nan." Ko minti 30 ba a yi ba Kalis ya dawo. Har lokacin Khalisat na barci. Murmushin farin ciki ya yi. Dad ya ce, "Kalis, me yake faruwa ne haka kam? Me yake damunta?" Kowa shi yake kallo, jira yake a me za a ce yake damun Khalisat ɗin. Ya ce, "Ku kwantar da hankalinku." Dad da kowa ya miƙe tare da dafa ƙirji saboda abin da suke tsammanin za su ji a bakin Kalis. Suka ce, "Khalisat tana da me kace?" Kalis ya ce, "Mom, wallahi malaria take da shi, na ma karɓo mata magani." Kowannen su ya koma ya zauna gwiwansa a sanye. Kalis ya juya a hankali har ya kai bakin ƙofa ya juyo ce, "Dad da Mom, Ummi, ku yi haƙuri, ku yafe ni, Khalisat tana da ciki." Ya ciro wata farar takarda daga aljihun shi, "Here is the result." Da ya fara tashi da sauri ya bi shi zai dake shi, yar musu da result ɗin ya fita. Ummi kam ta toshe baki ta tana hawaye, idan ta ya cika, tana murmushi tare da tasbihi ga Allah. Da ya ɗaga result ɗin bai san lokacin da ya rungumi Kalis ba yana dariya. Alhamdulillah, alhamdulillah. Haidar ma a daidai wannan lokaci suna isa suka samu ya farfado ya warke. Ubangiji Allah ya tashe shi tamkar wadda aka yi albishir ɗin na a kunnen shi. Ita kuma Allah ya raya abin da ke cikinta. Dad ya ce, "Kalis, wata nawa kenan?" Kalis ya ce, "Dad, ƙaramin ciki ne, just wata 2 ne kawai." Take Mom da Hajiya Binanzir suka gane ranan. Ana cikin murna Haidar Abuja ya shigo ya ce, "Me kuma ake murna ne haka?" Kalis ya ce, "Little sister ne take da ciki wata 2. Haidar ya samu lafiya shi ma, yanzu haka za a sallame shi." Haidar Abuja jikin shi ya yi mugun sanyi, idanun shi suka cika da ƙwalla. Zuwa ya gaban Ummi ya tsugunna ya ce, "Don Allah ku yafe min abin da na yi a baya. Sharin shaiɗan ne." Ummi ta shafa kanshi ta ce, "Babu komai Haidar, komai ya riga ya wuce, ka ci gaba da yi mana Aka ci gaba da yi musu nasiha. Daga bisani Dad ya janye Kalis da Haidar suka tafi asibiti. Kalisa lokacin da ta tashi ƙarfe 12 na rana, a firgice ta tashi tana kallon agogo, sai kuma ta fashe da kuka tana, "Yaya Kalis gudu ya bar ni, bai kai ni wurin ya Haidar ba." Miƙewa da za ta yi, jiri ya ƙara ɗibanta, ta zube a ƙasa a wurin. Da sauri Mom da Ummi suka fito daga ɗakinsu, suka ɗaga ta suka mai da ita. Suna sauke ajiyan zuciya. Murya can ƙasa ta ce, "Ummi, jiri nake ji, ban san me yasa ba." Mom ta ce, "Za ki sha tea ne?" Ta girgiza kai. "To me kike so?" Ta yi shiru tana kallon ta. Ummi ta ce, "Za ki je wurin Haidar ne?" Da sauri ta girgiza kai. Ummi ta ce, "To bari an jima za su dawo, zai sai a kai ki yanzu nan ko? To me za ki ci kafin a kai ki?" Mom ta ce, "Kalisa, talk to me, talk now." A hankali ta ce, "Ni agwaluma nake so." To rayuwa kenan. Ummi ta ce, "Da kuma me?" Ta girgiza kai. Ummi ta yi murmushi ta kalli Mom ta ce, "Da alamu laulayinta na rashin magana ne da kuma yawan jin jiri. Akwai magunguna da zan haɗa mata, amma gaskiya dole ta rage fita saboda kar ta je ta jiri ya ɗebe ta. Idan ba a yi dace ba komai zai iya fita, zai kasance wani na tare da ita." Khalisat ta kura musu ido alamun tambaya. Mom ta ce, "Khalisat, kina da shigan ciki ne na wata 2." Ayyo Allah. Khalisat cikin alamun rashin fahimta ta kalle su, amma ta kasa cewa komai sai da ta dukar da kanta hawaye ya zubo. Mom ta ce, "Oh, to mu je na kai ki wurin shi." Da sauri ta miƙe, amma jirin ta fara gani, ta koma ta zauna. Mom ta ce, "Ikon Allah, kaga wani sabon." Mom ta ce, "Ah, ikon Allah, kaga wani sabon salon laulayi, babu amai, babu zazzaɓi, sai jiri da rashin magana." Mom da Ummi suka riƙe ta suka sata a mota. Ummi ma ta bi su suka tafi asibitin. Har ɗakin da Haidar yake suka kai ta, ta zauna akan kujera, su kuma suka fita. Kifa kanta ta yi a cikin nashi tana kuka sosai. Ta kamo hannun shi ta riƙe gam tana sauke numfashi. Ta yi shiru, sai can ya ɗago kanta tana kallon shi ta ce, My angel, ka tashi dan Allah, please ka tashi. You have to wake up for the sake our baby." Hannun shi ta riƙe ta kai kan cikinta ta ce, "Yaya Haidar, ka ji numfashin bebin mu. Can you hear that? Ka tashi dan Allah." Ta fashe da kuka sosai ta ƙanƙame shi, hawayenta sai gangara suke yi cikinsa. Ba tare da Haidar ya yi motsi ba, amma zuciyar shi ta fara aiki da sauri. Nan da nan kwamfutan da ke ɗakin suka fara aiki suna ƙara. A gigice Khalisat ta miƙe tsaye tana kallon shi ta ce, "Za ka tashi ne? To bari na kira doctor." Juya wanda za ta yi, jiri ya ɗebe ta, sai kuma ta faɗi daidai lokacin da Haidar Abuja ya shigo ɗakin, ya maza ya taro ta. Dad na bayan shi ya ce, "Me ya same ta, Haidar?" Ya ce, "Faɗuwa dai kawai na ga za ta yi." Dad ya kalli Mom ya ce, "Daga yau kar a ƙara kawo Khalisat asibiti, ba ta da lafiya, kar ta je ta faɗi." Ya ce, "Khalisat, ki yi haƙuri, idan kin warke sai ki ci gaba da zuwa ko." Bata ma iya yi ma gardama ba. Ta ce to cikin muryan kuka, "Dad, ya Haidar tashi zai yi yanzu nan fa, ya yi motsi fa." Kowa ya kalle ta, amma ba a ga alamun motsi ba. Ta juya ta koma wurin Haidar, amma jiri ya ƙara ɗiban ta. Kalis ya riƙe ta. Dad ya ce, "Kalis, ka mai da ita gida." Kalis ta fashe da kuka tana ihu, "Wallahi tashi zai yi, ku bari zai tashi yanzu." Kalis ya fita da ita daga ɗakin, ihu tana kiran sunan shi. Take da duk suka tsaya a ɗakin, gani suke yi Haidar ya fara motsi da kafansa yana ƙoƙarin buɗe bakin shi. Ko ina na jikin shi na rawa. Dad ya ce, "Haidar, zai ka kira Dr. Ummi." Ta ƙarasa gadon ta riƙe hannun shi ta ce, "Haidar, ka tashi, ga munan duk muna so ka tashi." Kaɗan yake buɗe idon shi, har yanzu ya buɗe duka. Da farko Dishi-dishi ya fara ganin su, sai kuma idanunsa suka washe tas. Saukar da idanun nashi yayi akan Ummi tana hawa, ya ce, "Ummi, mai Jidda." Da ƙyar ya yi magana cikin hawaye ta ce, "Ita kake son gani?" Ya girgiza kai. Ta ce, "Bari a sallame mu sai ka je ka ganta." Dr. Lubi ta shigo ta dube su ta ce, "Wow, lallai wannan patient ɗin da abin mamaki, daga tashi har ya fara magana. In har kana haka, nan da sati za mu sallame ka." Ta ce, "Za ku iya ba shi light abu yanzu nan ya sha kamar tea, nan da gobe zai fara cin abinci mai nauyi." Haidar Abuja da Dad suka ɗaga shi suka bashi, suka kasa shi ya brush ya wanke fuska. Ɗago kan shi ya ce, "Dad, na ji muryan Jidda tawa yanzu nan, ko a mafarki ne?" Dad ya ce, "Ita ne, amma ba ta da lafiya, na ce a kai ta gida." A ruɗe Haidar Nijar ya ce, "Dad, please, a kai ni inda take ko a kawo mini ita." Dad ya ce, "Ka dage dai jikinka ya sauƙi, a sallame ka sai mu kai ka." Suka fito da shi aka ba shi tea ya sha. Bayan Kalis ya bar Kalisar da Zulaihat ya dawo asibiti, ya tarar da Haidar ya tashi, ba ƙaramin murna ya yi ba. Haka suka ci gaba da kula da Haidar, babu wadda ya faɗa maka Kalisat ya tashi saboda yanda ba ta da lafiya. Shi kuma Haidar maganan shi ɗaya, Jiddan shi kawai, mai Jidda. Satin Haidar 2 da tashi ya warware ras kaman ba shi ba. Yau ne kuma za su dawo gida. Kalisat kan yau ciwo sai ya fi na kullum. Kullum kawai kuka take yi. Mom da Zulaihat a kai ta wurin Haidar, amma Mom ta ce ta je ta yi bacci, in ta tashi a kai ta. Zulaihat ce ta kai ta ɗakin su da ta gyara, ta kwantar da ita kan gado, tana sanye dama cikin wani dogon farin shimi iya cinya. Juyi kawai take yi a kan gadon, tana jin zuciyanta na mata wani iri kamar za ta yi amai. Hawaye yana gangarowa daga idanunta. Kamshin turaren da ta je sa ta ɗago kanta ta kalli ƙofar. Ji ta yi an buɗe ƙofar, da sauri ta sauko daga kan gadon, bakinta na ƙoƙarin furta wata kalma mai kama da "Yaya Haidar." Tsayawa ya yi jikin ƙofa yana mata murmushi, ya buɗe mata hannu, ɗaga ƙafafunta da za ta yi ta yi gudu, amma jiri ya sa za ta zube ƙasa. Da sauri Haidar ya ƙari ta kai ƙasa, ya tallafo ta, ta faɗa jikin shi tana mai da numfashi da sauri-sauri. Haidar ya rungume ta tsantsan, hawaye ya cika masa ido, ya ce, "Mai Jidda, me yasa kika rame haka?" Babu bakin magana sai kuka. Kuka ya ci ƙarfinta, kuka take yi sosai har da majina. Ya ajiye ta akan gadon, ya tashi ya je gaban dressing mirror ya ɗauko towel, ya zo ya zauna kusa da ita, ya share mata majinan, ya sa hannun shi ya share mata hawayenta, yana girgiza mata kai, ya riƙe kafaɗunta ya ce, "Jidda, ki daina kuka, ba gani nan ba, I'm back, na ji sauƙi, kin ji?" Ta girgiza kai, hawaye ya ci gaba da zuba daga idanunta wadda ya ciko shi, amma suka zubo. Ce, "Jidda, please, ki bar kukan nan mana." Ya kwantar da ita jikin shi, ya ɗaura hannun shi kan cikinta ya ce, "Wannan zai iya cutuwa, don Allah ki bar kukan nan, it can affect our baby, so please stop it." Cikin kuka ta ce, "Ya Haidar, wata 2 baka tare da ni, you let me all alone, why, why, me yasa?" Ta faɗi haka ta faɗa kan ƙirjin shi tana kuka. Shafa kanta yake yi ya ce, "Na yi alkawarin ba zan ƙara hakan ba, kin ji?" Ya share mata hawaye, ita ma ta sa hannu ta share masa nasa. A hankali yake laluben leɓɓanta kuma ya sumbace ta sosai. Sun yi kusan minti 10 a haka sannan ya ɗago ta ya ce, "Mai Jidda, me yasa ba ke cin abinci?" Ta langwaɓe mai kai tare da yin magana a muskule, kuma kumatun ta ja a hankali ce, "To yanzu me zaki ci?" Sai ba na so ki bar min baby na da yunwa, kin ji? Ta rufe idonta da sauri. Wayan shi ya ciro ya ce, "Zulaihat, kawo mini abincin Kalisat." Ba a daɗe ba Zulaihat ta ƙwanƙwasa ƙofa, ya ce, "Ki shigo." Ta shigo tana ƙoƙarin ƙwace kanta daga jikin shi, ita Kalisat kenan, amma ya riƙe ta gam. Da sauri Zulaihat ta fita tana dariya ƙasa-ƙasa. Haɗa mata tea mai kauri ya sai kuma.
Ɗan wasu kayan marmari dai da mum ta mata don yana da kyau ga mai ciki. Haidar ya zuba mata a filet, ya ajiye su akan kusa da ita kan tebur. Ya ɗago ta, tana wani taɓa fuska tana shirin yin kuka, ya ce, "You have to eat something." Ta cusa kanta a ƙirjin shi ta ce, "Yaya, wallahi ba na so." Cike da damuwa ce, "To me kike so?" A hankali ta ce, "Ni dai agwaluma nake son ci." To ni fa lallai abin nan ya sani a duhu, domin ni ban san menene agwaluman nan ba. Ya rage naku ga masu sauraro, inda wanda ya sani ni ma ya sanar da ni. Sai da ya ɗan yi dariya ya ce, "To in kina son agwaluma ki ci abinci ko kaɗan ne sai na kawo miki, kin ji?" Ta girgiza kai. Ɗebowa ya sa mata a baki, ta haɗiye kaman abin arziki. Har ta kusa cinye rabin plate ɗin. Ture abincin ta yi tana ƙoƙarin miƙewa tsaye. Da sauri Haidar ya kamo ta ya ce, "Mai Jidda, ina zaki? Kin san kina ganin jiri ko?" Ƙoƙarin ture shi take, amma ya ƙanƙame ta. Wani amai ya taho mata. Amai ta dinga kwarawa a jikin Haidar, amma ko kaɗan bai damu ba. Ganin yadda idanunta ke juyawa ya sa ya zauna da ita a ƙasa. Jikinta har rawa yake, idanun shi ya cika da hawa. Ya ƙarasa matse ta a jikin shi sai da ta gama aman nan a jikin shi tas. Ya jinginar da ita a jikin gadon, ya shiga bayi ya haɗa ruwa mai ɗan zafi ya fito. Ɗaukan ta yayi kamar wata jaririya ya kai ta bayin. Kayan jikinta ya cire ya yi mata wanka, sai kallon ta yake yi, ita kuma ta kulle idonta saboda kunyan shi take ji. A hankali ta ji ya ce, "My Jidda, you have to change." A hankali ya ɗaura hannun shi kan ƙirjinta ya ce, "And this thing is too kato kato." Kukan shagwaba ta fashe da shi tana yarfe hannu. A hankali ta ce, "Stop it, lalla." Ta ture hannun shi daga kan ƙirjin nan nata. Ya ɗan yi murmushi ce, "I love you." Ta ce a hankali, "I love you ma." Sai da ya gama mata wanka sannan ya fito da ita. Mai ya shafa mata a jiki wadda ya yi zafi sosai, ko idonta ba ta iya buɗewa duka. Ya ɗauko wani shimi ya sa mata, ya kwantar da ita kan gadon, ya lulluɓe ta da bargo. Tsugunnawa ya yana shafa kanta. Buɗe idonta ta yi kaɗan, a hankali ta ce, "I love you, Yaya Haidar." Ta kamo yatsan shi ta sa bakinta. Hawaye ya cika idon shi kaf, ya kai bakin shi ya sumbaci goshinta ya ce, "I love you too." Haka bacci ya yi gaba da ita. Cikin dabara ya cire hannun shi a bakinta ya bar ɗakin, ya kira Zulaihat ta zo ta gyara inda ta yi amai. Khalisat ranan dai bacci ta sha, sai magariba ta tashi. Har lokacin zazzaɓin nan bai gama sake ta ba. Haidar ya shigo ɗakin ya taimaka mata ta yi brush, ta zo ta yi sallah. Suna zaune yana ƙoƙarin ba ta abinci, ta ƙi ci. Ana cikin haka aka ƙofa, ya ce a shigo. Duka family ɗin ne. Da sauri Kalisa ta janye jikinta daga nashi. Mom da Dad suka yi murmushi. Mom ta ce, "Son, na zo koranka ne daga gidan nan. Yau ɗin nan za ka tattara ka bar min gidana, ka ɗauki matanka ka tafi gidanka. Na tura an gyara ma gidanka yau da safe. Kaga sai ka yi azama ka je ka yi jinyar matanka da kyau." Kowa ya fashe da dariya. Haidar Nijar kuwa murna yake ji, amma sai da ya ɗan gatse ya kalli Kalisat kanta a ƙasa. Dad ya ce, "Jidda, ya jikin dai?" Ta ce, "Jiki da sauƙi, Dad." Mom ta ce, "To ai dai na ga alama tunda har wani abin nan ya dawo." Zulaiha ta fashe da dariya. Dad ya ce, To muna jiran ku a falo." Dad da Ummi da Mom suka fita. Kalis ya ce, "To a tattara a bar mana gidanmu, ko ba haka ba, mai tutu?" Ta ce, "Gaskiya kan mun gaji da ganin irin wannan love haka. Ina ma a ce Tima na nan ba ta tafi honeymoon ba da Faruk ɗinta. Gaskiya da ta sha kallon asalin lobayya ana." Suka fito daga ɗakin suna dariya. Haidar Ya shirya ta, ya sa mata hijabi. Ko ɗaya bai damu da wani abu ba, bai damu ma da mutane a falon ba. Kanta na ƙirjin shi saboda zirin da take gani. Har mota suka raka su. Haidar ya sa ta a mota ya rufe, sannan ya zagaya shi ma ya shiga. Ummi ta leko ta ce, "To, ka bi asibiti da ita, ka san cikin wata 2 ne, su ba ta maganin zirin nan." Dukar da kanshi kawai yayi. Yanzu Ummi ta san ranan. Ya ja mota suka tafi. A bakin wani supermarket ya tsaya ya kalli Khalisat wadda idonta a limshe yake. Ya ce, "Za ki iya bi na?" Ta girgiza kai. Ya matso da bakin shi ya manna mata kiss a goshinta. Jikinta dai har yanzu da zafi. Ya ce, "To, bari na siyo miki agwaluman ki ko? Da kuma me kike so?" Ta ce, "Madaran kuka." Dariya ya ce, "Ta a supermarket ɗin ba a samu madaran kuka ba." Ya fito ya kulle motan. Kaya ya dawo da su ya ajiye a bayan mota, ya kalle ta ya ga har yanzu bacci take. Ya ce, "Tun Allah ya ƙara miki lafiya." Yana shigowa ƙamshin nan da ta zai iya sumbaci goshinta, sannan ya ja motar suka nufi gidansu da ke Abuja. Hon ɗinsa ɗaya mai gadi ya zo ya buɗe mai motan ya shiga. Sai da suka gaisa da mai gadi sosai, ya ɗauko ledan gasasshen kaza da ya bashi. Ya ɗauko ledan gasasshen kaza ya ba mai gadi ɗaya gasasshe guda. Aiko ya yi ta masa godiya da kayan da ya sayo masa na tsaraba da wasu abubuwa ya shigar da su ciki. Mai gadi ya tashi, sannan ya dawo ya ɗauka Lisat kamar yarinya a kan gado ya kwantar da ita. Bayi ya shiga ya wanka ya alwala, sannan ya zo ya zira jallabiya ya fesa turare. A hankali yake tashinta. "Mai Jidda." Buɗe idonta ta yi kaɗan ta ga hannayenta, ta ƙara jawo shi jikinta, ta rungume shi gam cikin murna. Bacci ta sake tafiya. Ta ce, "Never leave me alone, never leave my side." Haidar kawai ya cika idon shi da idon shi ya cika da ƙwalla. A hankali ya shafa fuskanta. Ta farka. Haidar ya ce, "Mai Jidda, zo mu je mu yi sallah." Ɗaga ta yayi ya kai ta bayi, sai da ya ƙara mata wanka, sannan ta yi brush, ta yi alwala, sa hijabi ta sa suka yi sallah. Haidar ya ce, "Ina zuwa." Ya fita cikin kayan da ya siyo, ya samo wata rigar bacci ja da ya kawo ɗauko ya sa mata mai shegen kyau. Kusan rabin ƙirjinta ma a waje yake. Ta kama gashinta ta sa masa kalba ta ɗaure shi. Abin ya yi mugun kyau. Ta fesa turare. Ta gama fesa turare har ta gaji da jiran shi. Ta biyo shi a bakin ƙofa suka yi kicibis. Wani kallo ya bi ta da shi suka ƙarasa ciki. A baki yake ba ta abinci yana kallon ta. Ta ci sosai kam, kaman ba mara lafiya ba. Sai da ta kai kwanukan kicin ta dawo ta zauna a jikin shi. Ya tallafo ta cikin muryan shagwaɓa ta ce, "Na gode ya Haidar, na ga kayan da ka saya min." Hannu ya ɗaura a kan lips ɗinta ya girgiza mata kai ya ce, "I love you." Ta limshe idanta tare da cewa, "Me too, my angel." Ta ƙara gyara kwanciyanta a kan cinyar shi ya fara wasa da kitson kanta. Ya taɓe baki ya ce, "Baki iya kitson ba ma ai, bari na miki mai kyau ki gani." Khalisat na jin shi ya warware mata kalban kanta da ta yi, ta riƙe gashinta da sauri tana, "Ka iya kitso ne?" Ya yi murmushi ya ce, "Yes, kitson 'yan Nijar zan miki yau ɗin nan." Ta yi raurau da idonta ta ce, "Za ka mai da ni dai ‘yar barariya kawai."
To, in fa kika zagi barori akwai matsala. Haidar ya kalli yadda ta shagwaɓe sai ta ƙara kyau, ya ce, "Kai." To lokacin da Zulaiha take miki kina Nijar fa? See you. Kalle ki fa. Ta ce, "Ai ni dama." Ya ce, "Me?" Ya kama gashinta ya yi mata wani kitso ƙwara ɗaya irin wadda ya ci ko nan a goshi. Ya ɗaga ta ce, "To mu zai ki gani." Ya zaunar da ita akan mirror, ya haɗa kanshi da nata. Yanda ta ga yana kallon ta a mirror ya sa ta sauke idonta da sauri. Hannun shi ya kai ya ɗaga haɓanta ya ce, "Look yourself. Bai miki kyau ba?" Ta yi murmushi ta rufe idonta. Zagayowa ya yi ya tsugunna gabanta, hannun shi ya ɗaga ya kai kan boturar rigarta ya ɓalle su duka. Wani ajiyan zuciya ya sauke. Kalisar idonta a rufe har yanzu. Hannunsa ya kai ya cire ta, ya cire nata, ya ce, "No, my Jidda." Ya shagala yana wasa da ƙirjinta da suke mugun burge shi. Kai, Allah ya kyauta. Ya ji tana masa wani irin kuka, ya ɗan tsagaita. Ta miƙe tsaye da sauri ta hau gado. Ajiyan zuciya ya sauke, da ƙyar ya miƙe sai yana cije leɓe. Ya kashe musu wutan ya hau gado. Khalisat mirginowa ta yi ta hau ƙirjin shi, domin dama inda ta saba bacci kenan. Shafa ta yake yi a hankali, nan ya ji jikinta ya fara rawa. Murya na rawa ta ce, "Ya Haidar, zafi fa wallahi. Gaskiya da zafi sosai." Shafa kanta ya ce, "Mai Jidda, na san ai baki da lafiya. A hankali zan miki, kin ji? Kin yarda, Jidda?" Ta girgiza mai kai tana hawaye. Hankali Haidar ya tafiyar da ita hanyar da ba za ta wahala ba har ya biya bukatan shi. Ko kaɗan dai bata ji zafi ba. Sai gajiyar da ita da Haidar ya yi, ya ƙi barinta, tuntuni ake abu ɗaya. Kuka ta fara mishi sosai, da ƙyar take iya magana saboda yadda ta galabaita, ga bacci kuma a idonta. Dukan bayan shi take yi, "Ya Haidar, na gaji ni wallahi na gaji." Amma ko jinta ma bai yi ba. Tun tana iya magana har ma ta yi shiru. Sai ajiyan zuciya Haidar da ƙyar ya yi controlling ɗin kansa ya ƙyale ta, ba wai don ya ishe shi ba. Haji shege sai ka ce wani tuwo. Ya dai ƙyale ta ne sai dan kawai yana tausayinta da bebin shi da ke jikinta. Kankame ta yi yana sauke ajiyan zuciya, kallon fuskanta ya ga baccin wahala ya kwashe ta. Tun daga ranar suke shan soyayyansu. Kalisa ta saba da soyayyan Haidar, tuni sun koma Barek. An sha bikin Tutu da Kalis, sai kuma Zulaihat da Haidar Abuja. Khalisat yanzu watanta ciki, cikinta wata 8 kenan daidai. Da sau ɗaya ba su taɓa samun saɓani da Haidar ba, yana tattalinta tana tattalin shi. Zaune yake a ofis ya ji wayan shi na ƙara, ganin Mai Jidda a screen ɗin ya sa ya ɗauka da sauri yana murmushi ya ce, "Mai Jidda, kina missing ɗina ne?" Ta yi murmushi ta ce, "Gaskiya Angel, ina son zuwa wurin Ummi." Ya ce, "To ki bari na dawo na kai ki, bai kamata kina driving ke kaɗai yanzu ba." Ya ce, "Amma fa ki shirya, na san ki da lazy." Ta yi dariya ta ce, "To." Ko 30 minutes ba a yi ba ya dawo, sai da suka sake soyewansu sannan suka ɗau hanya. Sun ma kusa ƙarasawa gidan Ummi, ta ga mai sai da goruba, ta shagwabe ta ce, "Yaya goruba?" Ya kalle ta ya ce, "Naki ne ko?" Ta fara hawaye. "Na ƙi na saya miki." Ta fara hawaye. Bebin kafa.
Ita take so. Haka dole ya dawo ya faka motan da sauri ya ce, "A inda baby na ne, to ai dole ma a siya." Bai ma iya cin goruba ba baby na kan, sai dai kawai za a mishi ƙarya. Zan siya ne saboda ina son ki. Ta fashe da dariya, ya kama hannunta suka ƙarasa wurin mai sai da goruba. Har za ta shiga mota ta ji an ce, "Khalisat." Da sauri suka juya hawa za su gani. Faisal ne suka gani. Khalisat ta koma kusa da ya Haidar ta rirriƙe shi ta ce, "Yaya, ni ban san shi ba." Haidar ya kura mai ido, ran shi a ɓace, sai, "Lafiya?" Faisal ya dawo da kallonsa yana kallon mutumi mai kama da almajiri ya ce, "Soja, ka yi haƙuri, kar ka kama ni. Wallahi yarinyar nan na santa a Nijar. Dama haƙuri nake son na bata akan abin da na yi mata a baya." Ya fashe da kuka sosai. Haidar ya ce, "Me ya kawo ka Najeriya to?" Ya share hawaye ya ce, "Wallahi ban sani ba, wasu 'yan fashe ne suka zo gidanmu da suka kwashe komai, suka yi mana duka. Sun ce wata mata ta mai suna Luwai da na sake ta na mata walakanci, ita ta turo su suka min wannan dukan. Farka wanda zan yi shine na ganni a Najeriya." Ya fashe da matsanancin kuka. Kalisa ta cusa kanta a ƙirjin Haidar tana kuka ta ce, "Yaya, mu tafi, ba na son ganin shi, ka raba ni da shi don Allah." Magana take tana kuka. Haidar yana da tausayi, haka Allah ya yi shi. Bandir na 1,500 ya miƙa mai ya ce, "To gashi, ka koma gida." Faisal ya karɓa yana godiya sosai. Haidar ya sa Khalisat a mota, har ya shiga ya zauna. Faisal ya ƙara leƙowa ya ce, "Don Allah, Haidar, Hunter ne?" Haidar ba tare da ya kalle shi ba ya ce, "Eh, shi ne." Da sauri Faisal ya tsuguna yana, "Don Allah Haidar, ka yafe min. Don girman Allah Haidar, ka yafe min." Ce, "Babu komai, ai komai ya wuce." Suka ja motan su har gefen gidan Ummi. Khalisat bata dawo daidai ba. Haidar ya rungume ta ce, "Mai Jidda, ki rage tsoron nan mana don Allah, babu abin da zai same ki, ba zai ƙara dawowa ba." Ta ce, "Ayoshuwa?" Ya girgiza mata kai ya manna mata kiss. Sai da ta nutsu sannan suka ƙarasa cikin gida. Rayuwa ta yi ma Khalisat da Haidar Nijar daɗi. Rayuwa ta yi musu mai daɗi. Sun shiga cikin daɗi kuwa ba wasa. To, rayuwa ta yi ma masu gadi zafi a gidan yari. Sun yi nadaman abin da suka aikata ba kaɗan ba. Kalis kuwa tuni ya maye gurbin ‘yan uwan Tutu, ya zama mata uwa, ya zama mata uba, ya zama mata komai nata. Haidar da Zulaihat sun dunkule, sun ɗinke, babu mai jin kansu. Yau tun safe Khalisat ta tashi da ciwon baya, sai a ruɗe Haidar ya kai ta asibitin da ke cikin bare ɗin ranar. Binta ba ta duty, wata ce a duty. Mrs. Safe ita ta karɓi haihuwan Khalisat, inda Khalisat ta san kuto musu kyakkyawan yaronta namiji, kamar shi ɗaya da baban shi Haidar. Yaron kaman ɗan Indiya. Haidar tsabagen murna, sai da ya ba ma Mrs. Safe kyautan kujeran Makka. Lallai kuwa. Ranar suna ‘yan uwa da abokan arziki suka shaida. Sunan yaro dai sunan Hidayatullah. Yaron nan fa son kowa ƙin wanda ya rasa. Duk lokacin da Haidar zai kalli Hidayatullah sai ya ji son Khalisat ya ƙaru a ran shi. Duniya kenan, komai ya yi farko zai ƙarshe. Bai taɓa tunanin zai warke har ya samu haihuwa ba. Bayan kwana 40 Khalisat ta dawo gidan mijinta. Yau dai da ke ƙarshen sati ne, weekend, Haidar na gida yana wasa da Hidayatullah.